من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك أنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Baya kai ma assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barka mu saduwa na masallaci mai albarka, Masjid Mumtaz da ke nan Gurgu Mariya, garin Maiduguri. Yau yammacin Talata, 15 ga watan Jumadal Ula, shekara ta 1442, da kuma shine ya zo da 29 ga watan 12 miladiya ta 2020. Karatun littafin Ahalari, mun da kuma magana akan rukunin imani. Mun tattauna akan rukuni na farko, shine al-imanu billah, imani da Allah. Sannan muka tattauna rukuni na biyu akan imani da mala'ikun Allah. Sannan muka tattauna rukuni na uku, shine imani da annabawan Allah, imani da littafan Allah, ka imani da littafan da Allah masarki saukar. Insha Allah ta'ala yau za mu ci gaba da wannan rukunin imani guda shida da muka ɗauko su daga fari, mun yi uku. Sannan mun gama sai kuma mu ga mene yake warware imanin mutum. Yanzu duk wannan abin da muka ɗauko na karatu, imani yake so imani da Allah, imani da mala'ikun Allah, imani da littafan Allah. Yawan Allah da za mu ji me yake ce imani da manzanni, imani da kaddara. To bayan mun ji wannan, to akwai abin da kuma idan ka yi shi a rayuwa ko kana yin sa a matsayinka na musulmi, wannan kuma yana sa ka barar da imaninka. Imanin sai lalace, imanin sai zama babu shi, ya zama asara. Duk abin da ka gina a baya na shekara da shekaru, to imanin sai zo ya lalace in kai ɗaya daga cikin abubuwan da za mu lissafa gaba. Allah ka kiyaye mu. Abu na gaba da za mu tuna shine imani da annabawan da Allah madaukin sarki ya saukar. Da malamai sai wannan shine suka ce mataki na huɗu, rukuni na huɗu a cikin rukunin imani. Sannan wajibi ne ga dukkan mutum musulmi da Allah madaukin sarki ya yadda da Allah sarki ya yadda da shi, ya bashi addinin musulunci kyauta ba da wayansa ba da bararsa ba, ya yadda cewa a cikin mutane akwai su mutane da Allah sarki ya zaɓa ya fifita su akan sauran mutane da annabci. Annabawa ba kamar mu ba ne, ba irin mu ba ne, mutane ne kamar mu, sai dai darajar su da ɗaukakar su ta fita mu. Allah madaukakin sarki ya fifita su akan mu, ya darajanta su akan mu, shi yasa ma ya ce wajibi mu bi su. Bayan da Allah sarki ya ba su annabta, ka yarda wannan, zaka yadda kuma Allah madaukakin sarki yana yin wahayin shari'o'insa zuwa gare su. In ya kai wannan wahayin zuwa gare su, aiki da Allah yake ɗaura musu mai girma shine su isar da wannan saƙon zuwa ga bayin Allah kuma. Me yasa Allah ya haka? Saboda kada ranar kiyama ka ƙi bautawa Allah a duniya. In Allah ya tare ka ya ce me yasa baka bauta mun baka ce Allah ban sani ba ne. Bai kai ko manzo ba, ban san saƙon ba, da ka ya Allah ban san gaibi, ban san me yake gabana ba. To shi yasa Allah ya katse maka hanzari sai ai kuma ka manzanni. Shi yasa Allah yake cewa rusulan, Allah ya aiko manzanni mubashirin wa munzirin, suna masu bishara da gidan aljanna da daraja a gobe kiyama ga wanda bi Allah. Munzirin, sannan suna yin gargaɗi ga dukkan wanda ya bin Allah. Me yasa? Kaman ka tambayi Allah me yasa ya Allah ka aiko manzanni, sai Allah ya ce li Allah ya kuna linnasi ala Allah hujjatan ba'da rusul. Allah ya yi ne saboda mutane kada ya zama suna da wata hujja a gaban Allah bayan zuwan manzannin. Idan aka riga aka yi kuma ka sako cewa wani ka zo ana kiran ka sai ka ki zuwa, kaga yanzu kai ne mai laifi yayi dan an ce ka sai ka ki zuwa. To yanzu idan har Allah bai aiko maka manzanni ba, bai aiko maka annabawa ba, idan ya tashe ka ce me yasa baka shiga musulunci ba, me yasa baka bi ba, zaka ce Allah mai laifi na ai ban sani ba ne, Allah ba zai kona ka ba. Shi yasa manzo Allah ya ce ashabul fatra, wadda aka samu daukewan annabta tsakaninsu da wani annabi, ba su samu saƙon annabcin ba, ba su ji ba, ba su sani ba, manzo Allah ya ce wannan Allah ba zai kona su ba. Malamai sun yi saɓani kan wani irin jarraba Allah zai musu a filin kiyama. Sanan da mutanen da saƙon annabci bai je musu ba, mutanen da suke rayuwa akan dutse. Jiya ake ban labarin wani dutse wadda kafin mutum ya je wajen ma wani yaƙi ne, wani jafa'i ne. To irin wannan kuma zai yi a kota al'umma kuma ita ma tana cikin wani dutsen da ya fi wannan muni. Gwanda wannan ma an san da shi, to wanda ko ba a sani ba fa, kuma da mutane a wajen suna rayuwa, suna ci, suna sha, suna komai.
To irin wannan idan ba su taɓa jin labarin annabta ba, ba su taɓa jin labarin mai musulunci ba, Allah madaukin sarki ba zai sa su aljanna ba, zai sa su wuta ba. Wasu malamai suka ce karamcin Allah Ubangiji ko zai sa su tafi aljanna ne. Wasu malamai suka ce a za a musu jarrabawa ne, za a ce to tunda haka ne ga wuta duk ku je ku shiga. Wanda suka shiga wuta to wayannan su ne wanda a duniya ma inda annaba su za su annaba biyayya, wanda su ce Allah me muka za ka kona mu, to su wannan ko annaba su taurin kai za su yi. To amma malamai suka ce gidan lahira ai ba gidan aiki ba ne, ba gidan jarrabawa ba ne, gidan sakamako ne. Idan har Allah madaukin sarki aljanna za ta yi rara, a samu waje empty, gidaje ga sunan kafta kafta aljanna ba mutane, Allah ya halicci mutane a waje ya zuba su a cikin su cike, to me Allah yasa Allah ba zai ba wayannan su shiga ba haka kawai? In dai za a halicci wasu su cike, to ai ga wayannan da sun sha wahala a gidan duniyan nan, ko ba su yi ibada ba tunda annabi ya zo su ai sun wahala. Ranar duniya karan kanta ma ai wahala ce ai. To malamai suka ce su suka fi cancanta ma Ubangiji ya ba su gidajen sama da wanda ma za a halitta a zuba su ciki. Da haka Allah ya yi ne dan ya cire dan adam hujja cewa baka bauta Allah ba, yanzu laifinka ne, annabawa sun zo sun gaya maka, manzanni sun zo sun ja ma kunni. Annabawan nan Allah madaukin sarki ya daura musu sifofi manya manya guda biyar. Kowane annabi sai ya ci wayannan sifofin. Abu na farko shine duk annabawan Allah masu gaskiya ne, babu wani annabi cikin annabawan Allah da makareci ne. Me yasa aka tsare su daga yin ƙarya? Idan har suka kasance suna mutane ƙarya, to lokacin da za su ce Allah ya ce, mutane za su ce to wannan ma ƙarya ne. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam tun kafin ya zama annabi aka ce shi as-sadiqu al-amin, mai cikakkiyar gaskiya. Shi yasa lokacin da mutanen garin Makka suka yi meeting, suka rayar yarjejeniyar ya kamata mu rusa da'awar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya kamata mu rusa, ya zama an daina karɓa, an daina bi, an daina ji. Shikenan sai suka ce to mu rarraba aiki, kowa a cikinmu mu bashi abin da zai yi na rusa tunanin mutane zuwa ga annabi din. Wasu suka ce ai a ce musu manzo Allah makareci ne, wasu suka ce a ce musu ai mahaukaci ne, wasu suka ce a gaya musu ai wasu mutane ne suke taimaka masa, anahu alaihi qaumun akharun faqad ja'u zulman wa zura, ai wasu ne suke taimakon shi, a ce a sabila wani iktabaha fa tumla alaihi bukratan wasila, ai labarin mutanen da ne, ai mu ma mun ji labarin adawa, samudawa, annabi, mu ma mun ji wannan labarin, ai ga gidajen su muna wucewa muna gani. Kawai wanne yake bashi labari, tatsuniya ce aka bashi labarin mutanen da ya zo yake gaya mana. Da suke wannan rabe-raben gaba ɗaya, da kanshi manzo Allah sallallahu alaihi yake ce mishi ya zo ya yi mana ƙarya, ya rubuta ya ga Allah ƙarya. Manzo Allah abin da ya gana shine hal jarabtum alayya kadiban, annabi ce dan Allah in tambaye ku, kun taba gwada ni da cewa na taba muku ƙarya tun ina yaro har na girma? Suka ce baka taba mana ƙarya ba. Yace ban taba muku ƙarya ba sai ya rasan da zan wa ƙarya sai Allah. Idan zan yi ƙarya mutum ya kamata mu wa'ayi, amma ban mutum ba kuma rasan da zan wa sai Allah. Manzo Allah ya ce wannan magana ta ku ya kamata ku batta. To yasa duk annabawan Allah masu gaskiya ne, ba wani annabi da yake zama makareci, babu shi. Sannan abu na biyu shine gaba ɗaya annabawa masu amana ne. Shi yasa manzo Allah ya ce as-sadiqu al-amin, yadda zaka kawo manzon Allah ajiya haka zaka zo ka ɗauki kayanka, ko igiyar bakin ɗaurin kama nan ba zai kunce ba. Suna da cikakkiyar amana. Rukon da yasa suke da shi na amana yasa Allah mulki sarki ya ba su annabta, saboda amana ce mai girma. Sannan dukkan su kuma mutane ne wadda suna da nutsuwa. Babu wani abu da zaka samu a cewa ga wani annabi wani shagirgirbau, wani baho, wani annabi wani soko, wani sakare shashasha hakan nan, babu annabi haka. Sifa ta biyar shine dukkan annabawa sun isar da saƙon Allah. Shi yasa Allah ya ce ayyuha rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik. Allah ya ce ya kai annabi sallallahu alaihi wasallam ka isar da saƙon abin da aka saukan maka daga wajen Ubangijinka. Fa in lam taf'al, Allah ya ce idan baka isar da saƙon baka ɓoye, fa ma ballagta risalatu, Allah ya ce baka isar da sakona ba. Kada ka damu da mutane da cutar wasu, wallahu ya'simuka minan nas, Allah zai tsare ka daga sharrin mutane. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babu wani annabi babu da ya ɓoye duk wani abu da ka san an ci ya faɗa kawai zai faɗa ne, bai jin tsoron komai. Sai Allah ya ce fasda bima tu'mar wa arid anil jahilin. Allah ya ce ka tsage abin da aka umarce ka da shi, ka tsage, ka ɗauke kai daga jahilai, babu ruwanka da su. Allah ya ce inna kafainaka almustahzi'in. Allah ya ce min isan maka daga dukkan wanda zai ma izgili, ya ma zolaya, ya ma sokanci. Allah ya ce duk mun isan maka wannan ba aikin kawai, mu za mu kula da su. Wannan yasa aka tabbatar da kenan kishiyoyin wayannan abubuwan Allah ya tsara annabawa da yi. Ba za ka samu annabi makaryaci ba, babu annabi mai ha'inci, babu annabi soko, kuma sannan babu annabi da zai ɓoye wani abu daga sabo wanda Allah masarki ya bashi.
Sannan annabawan Allah madaukin sarki da ya sako, Allah sarki ya turo annabawa zuwa duniya adadi masu yawan gaske. Annabawa da Allah ya sauka sun kai mutum 124,000. Wannan hadisi ya tabbata, hadisin Abi Dharr, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa qultu ya rasulullahi kamul anbiya. Abi Dharr yake cewa na ce ya annabin Allah, wai adadin annabawa mutum nawa ne? Manzo Allah ya ce su 124,000 ne. Qultu ya rasulullahi kamul rusul, ya ce ya manzo Allah, wannan annabawa manzanni ko mutum nawa ne? Manzo Allah ya ce manzanni 313 jam'an ghafiran, manzanni mutum 313. Wannan annabawa, wayannan manzanni fa mai tsakanin annabi da manzo kwanakin baya. Sannan annabawa a babin imani da su da ake so kai, ana so kai imani da annabawa a dunkule, kuma sannan ana so kai imani da su a rarrabe. Imani da su a dunkule shine ka yadda cewa dukkan su yan aikin Allah ne, kuma dukkan su Allah bai taɓa turo annabi mala'ika ko annabi aljani ba, a dukkan annabawa mutane ne. Sannan ba a taɓa turo annabi mace ba, dukkan annabawa maza ne. An gane wannan zaka. Sannan bayan ka yarda da haka, kuma duka sun sai da saƙon Allah, ba wanda ya ɓoye. Inda wani ya ɓoye, to da Allah sarki ya kacancana shi. Dukkan sun isar. Zaka da su a rarrabe cewa Allah sarki ya turo annabawan nan kuma ya sanar da mu wasu a cikin su. Kamar aya guda, tilka hujjatuna, Allah sarki ya tara mutum 18. Kai da Allah ya ce tilka hujjatuna atina Ibrahim ala qaumi, waccan hujjan mu ce muka ba Annabi Ibrahim ga mutanensa. Allah ya ce narfa darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim. Allah ya ce muke daga darajar wanda muka ga dama, ubangijinka shine mai hikima ko masani kan abin da yake yi. Sai Allah ya ce bayan Annabi Ibrahim, sai Allah ya ce wahabna lahu ishaqa, mun ba wa Annabi Ibrahim da mai suna Annabi Ishaqa. Kaga annabi nabi ya zo. Sannan wa Yaquba, Allah ya ce Annabi Ishaq ya haifo da dan shi mai suna Yaquba. Kaga uku. Kullan hadaina, Allah ya ce gaba ɗaya da Annabi Ibrahim da Annabi Ishaq da Annabi Yaqub, Allah ya ce gaba ɗaya mun shiryar da su. Wa Nuhan, Allah ya ce bayan nan mun aiko Annabi Nuhu. Kaga annabi na huɗu ya zo. Allah ya ce shi ma Annabi Nuhu hadaina, Allah ya ce mun shiryar da shi min qablu, kafin zuwan sa Annabi Ibrahim. Allah shi ma Allah ya ce mun shiryar da shi. Sannan ya ce wa min zuriyatihi, daga cikin zuriyar Annabi Nuhu Allah ya ce an samar da Annabi Dawuda. Kaga biyar. Wa Sulaimana, da Annabi Sulaiman, kaga shida. Wa Ayyuba, da Annabi, kaga bakwai. Wa Musa, kaga takwas. Wa Harun, kaga tara. Allah ya ce wa kadhalika najzil muhsinin. Allah ya ce haka muke sakan kawo wanda suka kyautata ibada gare mu, suka aikata aiki, suka kyautata aiki domin mu. Sai Allah ya ce bayan nan ba su kadai guda taran nan ba ne muka aiko. Wa Zakariya, Allah ya ce mun tura Annabi Zakariya, shi ma annabi ne. Wa Yahya, mun turo dan shi Annabi Yahya. Wa Isa, Allah ya ce mun tura Annabi Isa dan Maryam, Jesus. Wa Ilyas, Allah ya ce akwai Annabi Ilyas. Kullum minas salihin, Allah ya ce dukkan su wannan nagartattun bayina ne, inji Allah. Allah ya ce ba nan suka kare ba. Wa Isma'ila, akwai Annabi Isma'il dan Annabi Ibrahim. Wal Yasa, akwai Annabi Yasa. Wa Yunus, akwai Annabi Yunus. Wa Luta, da Annabi Lut. Wa kullum faddalna al alamin. Allah ya ce wannan su ta 18 ɗin min fifita su kan al'ummun duniya. Shi yasa annabi duk ibadar da zaka yi, in zaka dinga kwana kana sallah kawai da azumi, ba za ka taba zama annabi ba. Ba za ka zama annabi ba. Duk abin da zaka zama ka zama, amma annabi din ba zai yi ba. Shi ba ibada ba, promotion na ibada yake sa baka annabta ba. Wannan zaɓin Allah ne, idan ya ga dama ya zaɓe ka sai ya baka. Annabi Isa tun yana tsimman goyo aka bashi annabta. Annabi Ibrahim yana tsimman goyo aka bashi annabta. Tunda zaka tabbatar ba wani aiki ne zaka yi Allah ya baka annabta ba. Wannan zaɓi ne na Allah. Shi yasa Allah yake cewa zaɓen su muka yi, mu muka ga dama muka zaɓe su, ba wani aiki suka mana ba. Wannan zaɓi ne na Allah, ya ga dama ya ba wannan annabta, ya ba wannan annabta, ya ba wannan annabta. Sannan akwai Annabi Salih da kamar Allah yake cewa ila samud akahum salihan. Annabi Salih shi ma annabin Allah ne, bai cikin wancan lissafin. Sannan akwai Annabi Hud, wa ila adin akahum huda. Allah ya ce zuwa ga mutanen, zuwa ga Adawa mun tura musu dan uwansu annabi Hud alaihi salatu wassalam. Sannan akwai Annabi Shu'aib, shi Allah ya ce ila Madina akahum Shu'aiba. Allah ya ce mutanen Madina mun tura musu dan uwansu annabi Shu'aib alaihi salatu wassalam. Sannan ga Annabi Adam, inna Allah astafa Adama wa Nuhan. Allah ya ce mun zaɓa Annabi Adam a matsayin annabi, haka Annabi Nuhu ma mun zaɓe shi a matsayin annabi.
Sannan akwai Zulkifl, kamar da Allah ya cewa Isma'ila wa Idrisa wa Zulkifli kullum min as-sabirin. Akwai annabi Zulkifl, shi ma annabin Allah ne. Sannan akwai Muhammadur Rasulullah. In ana maganar dara fidda uwa ake. Shi da aka kan shi Allah ya ce Muhammadun, sai Allah ya ce Rasulullah. Duk annabawan nan baka ji mun ce wani Rasulullah sai da aka kan shi. Dan a ga maka shi zuwan shi ya goge shari'ar kowane annabi. Yanzu kowane littafi ya tashi a aiki da zuwan annabi sallallahu alaihi wasallam. Yasa Allah ya ce Muhammadu Rasulullah. Wannan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce manzon mu ne, manzon Allah ne. Allah ya ce garanti ticket daga wani na aiko shi. Da haka haka ake so kai imani da wayannan annabawan ga mutan da aka tura su, wani an tura shi waje kaza, wani waje kaza, wani waje kaza. Akwai wanda mutane suka kashe, akwai wanda aka azabtar, akwai wanda annabawa an musu abubuwa kala kala. Babu wani abu da zaka iya jura irin abin da aka wa annabawa. Za a samu annabi a annabi Isa, me yasa Allah ya ɗauke shi ma? Yahuda ne suka kawo masa hari za su kashe shi. Sun tsallaka katanga gidan shi sun shiga, ya tsallaka katanga ya hara makwabta, suka sake bin sa, Allah ya ɗauke shi kawai. Saboda inda Allah ya bari kashe shi za su yi. Ibn Kathir ya ce a zamanin Yahudawa kowace anguwa akwai annabi, a rana sai suka kashe annabi 300. Yadda ka ana fita farautan dabbobi haka suke fita farautan annabawa. A anguwa ka zama akwai annabi, su fita su kashe shi. Su ba sa san jin Allah ya ce ko annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ba sa so. Sannan abin da yake kanka a matsayinka na mabiyin annabawa shine ka sa a ranka cewa duk abin da suka zo daga shi daga Allah ne, kuma zaka musu biyayya kan abin da suka zo da shi. An gane? Zaka musu da abin da suka ce ka yi, zaka yi. Abin da suka ce ka bari, zaka bari. Duk labarin da suka baka ko ya saba wa tunaninka, zaka gaskata. Abin da suka tsoratar da kai dole ka yadda. Wannan shine abin da yake kanka tsakaninka da annabawan Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarurruka diwa, wanda wannan labarin a tunaninka kai zaka na ganin kamar ba zai yi ba, ka yadda dole, tunda annabi ne faɗa, inda ya inganta ya faɗa dole ka yadda, dan dole sai ya faru. Mu kan da muka zamanin yanzu ai mun gani a fili. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana cewa ƙarshen duniya Allah madaukin sarki zai sa mata su yawa, maza su zama kaɗan. Manzo Allah ya gina cewa tukfir al-haraj wa huwa al-qatl, za da kashe mutane ba adadi. Duk inda kaga yanzu ana zaune zallar zaman lafiya to ƙasar kafire ce, amma duk ƙasar musulmai zaka samu ana yaki. Mutum zai kashe ka, me ba ya kashe ka shi ma bai sani ba. Kai me ka masa? Wallahi ba sani ba. Shi da kashe ni shi ma bai sani ba. Haka ne kullum ana ta yi. Haka manzo Allah ya ce za a zuwa waye gari dukiya za ta cika duniya. Lokacin da za a tabbatar da adalci, dukiya za ta yi yawa, amma kafin nan fa za a sha wahala. Manzo Allah ya ba da labarin gazo Jamal ta faru. Hakan nan manzo Allah yake cewa Allah zai fitar da al-Furat. Wasu malamai sun fassara shi shine shi man fetur. Mutanen duniya gaba ɗaya za su jaraja a kai. Manzo Allah yake cewa a kowane mutum 1000 da za su je wajen neman sa. Da wasu malamai suke ba man fetur ba ne, wani ma'adani ne, wani ma'adini ne mai bala'in tsada, zai ma man fetur daraja. Tukuna bai ma bayyana ba. Manzo Allah ya ce duk mutum 1000 da suka je wajen, mutum 999 duk mutuwa za su yi garin neman abin, ɗaya ne zai tsira. Idan aka gaya maka cewa fa a mutum 1000 da suka je wajen 999 sun mutu, za ka ce to ɗayan da zai tsira mai yiwa ni ne, sai ka ce zan tafi kawai. Ka ji gaibu. Ba za ka taɓa tunanin cewa ba kai ba, za ka tunanin kai ne mai wannan tsiran. Mazala ya ce haka za a mutu wajen neman sa. Mazala yake cewa za a dinga neman duniya kamar ba gobe. Ba shi abin da ke ba? Tanafusu duniya, za mu dinga neman duniya. Duk mazala ya ba da labari ya faru. To shi yasa in annabi ya baka labari ka gaskata. Shi yasa Allah ya ce wa ma atakum rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Idan annabi ya baku abu ku karɓa, abin da ya hana ku ku bari. Shi yasa malamai suka ce ka'ida, in har Allah madauki sarki ya ce ma kai abu, wannan kai tsaye baka da ja. Idan annabi ya ce kai abu, baka samu ayar da Allah ya ce kai wannan abun ba, sai annabi ya ce kai, to daidai yake da ka ce Allah ne ya ce kai. Mun gano san? Daidai yake da ka ce Allah ne ya ce kai kawai, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam umarnin Allah yake bi kuma aikin Allah yake yi. An gane? Lokacin Abdullahi dan Mas'udu yana rayuwa, wata mata ta taba zuwa ta sa Abdullahi dan Mas'udu Ta kalubalance shi kan wata matsala, wadda matsalar hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ta da aya, ba ta da aya. Ina tatu, la'ana Allahu alwashima was mustawshima ɗin nan tatu ba, Allah ya tsine mata masu yin tatu da mata masu yin wushiriya ta yanke da mata masu aske gira, duk manzo Allah ya ce la Allah, manzo Allah ya ce na tsine musu. Abdullahi dan Mas'ud da ya zo sai yake cewa Allah madaukin sarki ya tsine musu. Sai wata mata da ta ce to ka nuna min a Qur'ani inda Allah ya tsine wa mata masu yin wannan alwashima wal mustawshima din, ka nuna min a Qur'ani. Tace na karanta daga bakar hannasi ban ga inda Allah ya ce Allah ya tsine mace mai yin tatu, Allah ya tsine mace mai yin kaza mai yin kaza ba. Sai ce to amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Tace eh ta yadda ya faɗa. Yace to ai Allah ne ya ce wa ma atakum rasulu fakhuzuhu, duk abin da manzo Allah ya ba ku karɓa, tunda Allah ya ce Allah ne ba mu lasisi, in annabi ya mu karɓa, in annabi ya tsine ne yake da Allah ne ya tsine. Sai zaki ce min baki samu ba, ga wannan ayar ta baki bayani. Ma zai ta ce eh kuma gaskiya ne, haka ne, sai ta koma. Shi yasa duk inda zaka ji Ubangiji ka da'a sai hada ta manzo Allah, wa atiullaha wa atiur rasula, ku yi wa Allah da'a, ku yi manzon Allah da'a. Sai wani wajen Allah ya ce ulul amri minkum, in ulul amri sun yi biyayya ga Allah da manzo to kuma su da'a. An gane? Wani wajen ma idan Allah ya tashi kawai cewa zai yi ko manzon Allah da'a, wa aqimus salata wa atu zakata, mene wa atiyu rasul la'allakum tuflihun ɗin nan. Allah ya ce ku yi sallah, ku ba da zakka, sannan ku yi biyayya ga manzon Allah, ku yi da'a ga manzon Allah. Allah sai bai ma kawo kashi ba, kawai sai ya ce ku yi sallah, ku yi azaka, ku yi biyayya ga manzon Allah. An gane? Wa atiyu rasul la'allakum tuflihun, ku yi sallah, ku yi zakka, ku yi manzon Allah da'a in kuna son rabauta gobe kiyama. Kaga ne sai Allah ya cire kansa saboda ya sani, Allah ya sani biyayya ga manzon Allah yi Allah ne biyayya. An gane? Sannan duk wanda yake so ya samu shiriya to sai ya bi manzon Allah ne zai samu shiriya. Sai Allah ya ce wa in tudhi'uhu tahtadu, in za ku manzon Allah da'a yana yi bari na bari, to Allah ya ce za ku shiryu in har kun bi Allah, kun bi manzon Allah. In za ku bi manzon Allah sai daga Allah ya ce za ku samu shiriya. Sannan sai imani da na gaba shine imani da tashin kiyama. Wannan shine rukuni na biyar a babin imani. Malamai suka ce dukkan wani musulmi ko da shi ya fi kowa musulunci, in ya karyata cewa babu ranar tashin kiyama to ya zama arni. Daga ranar fa inda ya ce shi bai yadda akwai wani kiyama ba, kawai daga duniya sai rami, babu wani ranar da za a tashi kiyama. To me yasa annabi Adam shekararsa dubu nawa ba ta da shi ba ya zama arni? Sai sa Allah ya ce za'ama alladhina kafaru allan yub'athu, kafirai sun raye cewa Allah ba zai tada su ba. Sai Allah ya ce qul bala, ce ne musu ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, tabbas la tuba sunna, wallahi sai Allah ya tada ku. Summa la tunabba'unna bima amiltum, san Allah zai ba ku labari abin da kuka aikata, wa zalika ala Allah yasir. A wannan mai sauƙi ne wajen Allah. To don malamai suka ce duk wanda bai da cewa akwai ranar kiyama ba to ya zama kafiri. Sannan ranar tana da wasu matakai guda 11 da kowane mutum sai ya bi ya tsallake su. Abu na farko shine Allah zai tada mu daga cikin rami. Wannan ana maka magana akan ahwalul qiyama. Bayan idan aka yi busa, aka busa ƙaho, za a rikici. Duk wanda suke da rai za su rikice su rude, kowa ya haukace rasa inda zai sa kansa. Bayan nan ana cikin wannan hauragiyar, Allah sai ce mala'ika ya sake busa ƙaho. In ya busa sai kowa ya mutu flat. Daga nan sai kuma ya busa tashi. To wannan daga busar tashi shine aka shigo kes ɗin kiyama, shine fitowa daga rami, kowa zai fito. To kowa idan ya fito bai san ina zai je ba, dan kowa zai san cewa ba duniyar da ya bari bace, ƙasar ba wadda ka bari bace. An gane? Yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawat. Allah ya ce ran da za mu canza wannan ƙasar ba wadda kuka rayu kanta ba, saman Allah ya ce za mu canza ta. Wannan ta rufa muku, ta rufa mana asiri min iskanci, wannan ta ba mu kariya min iskanci. Allah ya ce to ba ita nake son gani ba, ita ma Allah zai fushi da ita. Shine yawma natwi samaa kadai sijilli lil kutub kama bada'ana awwala khalqin nu'idu. Allah ya ce za mu sani kasan nan kaman taburma, mutanen da ke ciki Allah ya sa a zazzagi a cikin sabuwar ƙasar. Sai Allah ya ce to ai busa, kowa ya tashi. Daga an tashi, manzo Allah ya ce Allah zai koro wata wuta daga yamma, za ta kora mutane. Wannan wutar za ta na bi gida gida, za ta shigo gida ta zo ta yi kamar za ta yi kwashi, ita za ta sako mutane a gaba, za ta na mutane na za su je.
In kai nan ita ce a bayanka, in kai duk inda zaka yi ita ce a gefenka. Da haka za ta sako mutane gaba, sai ta tura zuwa ga almahsha, shine ƙasar Syria. Annabi ya faɗa hadisi cewa a Syria da tashin za a yi hisabi, nan wutan nan za ta kora, ba kai suka yi baya ba, tana bayanka. Da haka haka za ka yi gaba bayan an tashi. Sannan bayan an gama ta tattara mutane an fito, to shine za ta ita kuma ta kora mutane wannan wuta. Dan ba wani mala'ika da zai na cewa kai bi ta nan, yi kwana, ba gini, ba bishiya, ba dutse. Duniya za a wayi gari daga nan za ka hango har bangon duniya in akwai. Billahi azim, duk wani abu da kasa zai tare ma gaban ka to babu shi. Za ka ga kawai flat land ne, ƙasa ce a shimfiɗe, kuma komin nisan waje Allah zai baka daman kallon sa. Haka za ka taka daga nan ka tafi har can. Wannan wuta za ta kora ka, in ta kora ka aka je aka tsaya, mutane za su taru, Allah zai sa ɗauko jahannama a kawo ta tsakiyar mutane. Za ta dinga warce-warce. Manzala tana da linzamai guda 70,000, kowane linzami ɗaya mala'iku 70,000 suka yi ta, amma su da ke ta ƙwace ta ci mutane don ta musu. Shekara da aka hura ta da kan take cewa Allah yana cin kaina da kaina, Allah yana ba ta haƙuri, ta yi haƙuri, akwai da za ta ci mutane. Za ta yi ƙoƙarin ta ga ta shigo ta yi wa wura, amma za su dinga riƙe ta da kyar. Bayan mutane suna nan, aljanu za su kewaye mutane, su kuma mala'iku su kewaye aljanu. Ina za ka gudu ka je? Eh fa, ina za ka je? Shi yasa Allah cikin surat Tabara yake cewa inda za a ce mutum ya gudu, la tanfuzuna illa bi sultan. Allah ya ce za a ce ka gudu, a wajen Allah ya ce masu gudu su gudu, kowa ya gudu. In ka suka gudu, ina za ka je? Ba inda za ka je ka gudu, saboda bayanka wanda suka ma road block a bayanka ba wanda za ka yi hankali, za ka yi hankali mala'ika ne? Mala'iku sun tsaya sun yi standby suna jiran kawai Allah ya fara hisabi. Daga nan Allah zai fushin da bai taɓa yi ba. Manzo Allah ya ce zan je da gwangwasa a roƙi Allah, za a zagaya duk annabawa. Annabi Adam ya ce kai to ya fito da kun ba ma ni ba, duk annabawa za a zagaya, ƙarshe za a zo annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ce ni nake da wannan damar in je roƙi Allah ya hisabi. Tsayuwar da za a yi a wannan wajen, ƴan wuta za su na ganin cewa kamar wutan ma ya fi dama dama kan wannan bala'in da suke tsaya filin kiyama. Sai an yi shekara 40 ana tsaye, haka manzo Allah ya faɗa a hadisi. Mutane za su tsaya shekara 40, ba maganin na gaji barin zauna, barin tsugunna, barin miƙe kafa, barin yi miƙa. An gaya maka ai ba duniya kake bai. Haka za ka tsaya cif a waje ɗaya sai ka shekara 40. Mazala ya ce daga nan in na roƙi Allah, Allah sarki zai ce to a kawo mizani. Mamsalo Usaimin ya ce mizani da za a auna ayyukan bayi, kowane hannunsa guda ɗaya fi duniya girma. Daga nan za a fara hisabi, auna ayyukanka kyawawa da munana. In an ayyukan za a musu gangan jiki, sallarka, azuminka, azkar ɗinka, biyayyarka, duk abin da ka san kayi za a masa gangan jiki, sai a ɗaura a gefe guda na mizani. Sannan zunubanka da ka aikata haka su ma sai ya musu gangan jiki, sai a ɗaura sai a gefe guda, sai a ga wanne ne zai wayi, wanne ne zai balancing. Idan an gama sai a sauke ayyukan. Littattafan da mala'iku suka rubuta kyawawa da munana, sai a ce a ɗaura kyawawa a nan, littattafan a ɗaura munana a nan. Za a yi wayin sai a sauke. Sannan kai karan kanka za a ɗauko ka sai a ɗaura ka a sikeli, sai a yi wayin ɗin ka kai tukuna a gwada ka. Shi yasa Allah yake cewa inna Allah la yadhlimu mithqala zarra. Ranar kiyama Allah madaukin sarki ba zai zalunce ka ƙwayar zarra ba. Allah ya ce ranar za mu yi gwaji na adalci, gwaji da babu zalunci a cikin sa, ba za mu zalunce ka ko da lada ƙwaya ɗaya ba za mu hana ka ba. Allah ya ce kuma sannan zunubi ba za mu ƙara ma ƙwaya ɗaya ba. To bayan an yi wannan hisabin, daga nan sai kuma a raba takardu. Wasu malamai suka ce kamin hisabi za a raba takardu. Shi Allah ya cewa faman a da Allah yake cewa faman utiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura wa amma man utiya kitabahu wara'a. Malaman tafsiri suka ce ba haka zai karɓa fa, ta hannun shi haka ta ciki za a ce ya fasa, da hannun shi zai fasa cikinsa, da hannun shi zai fasa cikinsa ya karɓo littafin ta baya. Kuma sannan baka isa ka ce wai da dama ko kai dan wuta ka ce za ka da handa fa. In aka watso littafin, kowane littafi ya san me shi, kai ma ka san littafin ka.
Kowa ya san littafi, ya san me shi, kai ma ka san littafin ka. In kai dan aljanna ne, han daman zaka samu damar daga hagun, ba san karewa ba za san karewa za ta yi, ba za ta yi motsi ba, dole daman ce ta karɓa. Haka idan hagu ce, idan da hagu ne za ka karɓa, baka isa ka motsa dama ba, haka da hagun za ka karɓa. Yan wanka ce, wane ni fa littafi na da hannun dama ka kai fa? Yace ni ba bani mana ba, da mota kitabiya na ba a bani ba, an duba an duba an ce fayil na ya bata. Ka san matsala ofishin Allah din, fayil sun yi yawa a ofishin Allah. Da haka yanzu ana an ji malaiku sai suna bincika ko ta durowa, an ce ta wannan durowa gara sun ci, to me yawa littafin yana cikin wanda gara suka ci a ina? Ba ofishin Allah ba, Allah da ofishin Allah ba ne. Duniya ne za maka wannan ƙaryar. Wani da yana so ya barna ya je kona ma'aikata, ko ya ce a ce wani gara ya ci, ko a ce wani an yi ambaliya ruwa ya janye, ko a ce wani a filin Allah ba, a wajen Allah babu wannan. Na a ce an yi omission ko waye, duk babu. To sannan ga mizani, sannan daga nan fa sai tsallake siradi, shi ma daga cikin abubuwan the only way and the dangerous way. Manzo Allah ya ce kaurinsa bai kai gashi kauri ba, kaifinsa kuma ya fi takobi kaifi, kamar yadda ce ya fariza kaifi. Kowa ta nan zai tsallaka ya wuce. Wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Kowa ta nan zai tsallaka ya wuce. Manzo Allah ya ce akwai wanda zai wuce kalbara wul ya wuce, sai gan shi a bakin aljanna. Ce jama'a, an ce akwai Isra'ila zan tsallaka, ta ina yake? A ce ai ka riga ka wuce. Karfa an kasiri, kada ka ce ka bari ka kuma ka gani, ka kuma ka gani, tunda dai an wuce ai shi kenan. Ai gaskiya ne. Eh fa ba na daga na wuce ba, magana ka kuma ka gani ta ina, tunda an riga an wuce shikenan. Manzo Allah ya ce wani zai zo ya wuce yadda ka san ingarman doki, fa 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 fa, annabi ya wuce. Wani manzo Allah yake kuma sannan wani masifa kan sirati, annabi ce duhu ne da shi. Alwalar da kake yi a sanyin nan kan alwala ita ne hasken da za ta haska ma kan siraɗinka. Shi yasa kafirai idan ka zo ka hau siraɗin, wani munafiki ko kafiri ya biyo ka a baya, zai ce unzuruna naqtabis min nurikum irji'u wara'akum faltamisu. Idan kafiri ya ce dan tsaya da Allah, dan san mun hasken ka ni ma an wuce, zaka ce masa a'a, ka koma gidan duniya ka dosanin haske, ba a nan ake dosanin haske ba. Alwala muka yi a sanyi, muka yi sallah asuba, can muka dosanin hasken. Wannan hasken goshin naka simamu fi wujuhihim min athari sujud. Malamai suka ce fitila idan ya haska ma kansa ra'i ka wuce, haka zaka zo ka wuce. Manzo Allah ya ce fa makdushin, akwai wanda zai zo ya wuce amma da kyar. Annabi ce ya faffarke, zai kusa rabuwa gida biyu, zai tsallake kaɗan ya rage daga gida biyu. In ya tsallaka ya je samu bakin aljanna ya zauna ya huta, sai ana mar barka sannu fa. To ba dai ya tsallake ba, ai da kyar na shafa kira kama ni, alhamdulillah. Zai ɗauki hanjin ya miyar, hantar ya miyar, kodar ya miyar, waye kan ya kusa rabuwa gida biyu, shi ma ya kusa rabuwa gida biyu, komai da ɗauka ya miyar ya miyar, sai zauna ya huta. Ya ce alhamdulillah, Allah na gode ma da ka tsallakar da ni. Shi sa wani sahabi cikin sahabban Nabi sallallahu alaihi wasallam sai ya sa matar shi, sai kuma matar shi ta ga ya fashe da kuka, yayi ta ihu, ya ta rusa kuka. Ta ce wani ga yayin me yasa kake sa, me yasa kika? Ta ce bai shi ba zan faɗa miki ba, in na faɗa miki me zaki mun? Ta ce idan abin kuka ne inda zan taya ka ne ga mun taya ka, amma wanda ba zan taya ka ba ga ya mun mi kukan tare. Sai ce Ubangiji ya gaya mun cewa in minkum illa, Allah ya gaya mana cewa kowa sai ya wuce ta kan wuta. To amma Ubangiji bai kira suna na ya ce ina cikin wanda za su tsallake ba, ba zan yi kuka ba. Ita ma ita kama kai su fara rusa kuka tare. Ce Allah ya faɗa mana sai mu ce eh, to ina ayar da Allah ya ce zan wuce ni? Ta ce babu. Ce to ta ina hankali na zai kwanta, kawai zauna tare su kafa kai ta kuka, saboda Allah bai gaya musu za su tsallake ba. To wannan siraɗin haka kowa sai ya wuce, kasan shi jahannama ne fa. Manzo Allah ya ce a cikin shi kuma akwai kalalib, kalalibin nar, akwai karnukan cikin wuta, suna ƙoƙarin kamo ka duk ta inda ka suna ƙoƙarin ya kamo fatarka, su ya ga ya kushi ga waye, suna ƙoƙarin sai su jaka ciki. Manzo Allah ya ce akwai wanda zai fada. Annabi ya ce ni kuma a lokaci na ƙarshen siradi a bakin ƙofar aljanna, ina ce Allahumma sallim sallim. Wata riwaya kuma yana bakin siradi, ce zo ya kubi hau. In ka hau manzo Allah ya Allah Allahumma sallim sallim, yana ta maka addu'a, Allah tsallakar da shi, Allah tsallakar da shi. In ka tsallake sai ce alhamdulillah, je ka can akwai alkausara na je ka sha. Sai a ce kai ma zo, kai ma hau. Haka fa annabi zai tsaya sai gaba ɗaya mun wuce sallallahu alaihi wasallam. Ba zai shiga aljanna ba sai duk mun tsallaka mun wuce. To wannan siraɗin haka za a zo a wuce. Sannan daga ka tsallake siraɗi akwai wani makeken tafki a bakin aljanna, sunan shi alkautar. Shi yasa manzo Allah ya ce Allah ya mun wata surar da ya ban wata surar da na ji daɗin ta sama da jin daɗin abin da rana ta haska a gidan duniya.
Inna a'tainakal manzala ya ce kowane annabi na tafkinsa, amma nawa ya fi na kowa girma. Manzala ya ce adadin kofuna na gwal da ke bakin tafkin nawa, manzala ya ce adadin taurarin sama ne. Shi yasa manzala ya ce babu wani wanda zai ce shaka bani, ina jin ishirwa. In ka zo mutuwa tun daga nan zaka fara jin ishirwa, zaka ce a bani ruwa, ruwa, ruwa. In za ku ba shi alauda mai shanye ishirwa ba ta mutu ba. Manzala ya ce wannan ishirwa haka zai tafi da ita ya zauna ita a rami. Duk ya zama da kike mutane suna cikin ramin nan da wannan ishirwar yanzu a maƙogwaron su. Tsayuwar hisabin na haka za su tsaya da wannan ishirwar. A ruwa ɗaya ne zai kashe wannan ishirwan, shine wannan ruwan alkausar ɗin, kana sha sai ka neme ta ka rasa. Kuma wani abu daga ka sha gaba kana sha za ka canza kama. Eh, idan ka tafi lahira da furfura, ka yi wani ragwafa kan nan, daga ka sha, kana sha ko za yi transforming ɗinka, za ka dawo saurayi ɗan shekara 33. Kana sha shi kenan maganin wani tsufa, wani wahala, wani jinya, wani mai, duk a take zai tafi. Kawai ka dawo saurayi ɗan shekara 13. Ɗan wuta idan ya shiga wuta aka babbaka shi ya fito da ceto, wani ruwan zai so ya samu ya wanka. Yana yin wanka yadda ya zama gawayi, a take surar shi za ta yi kyau, jikin shi ya yi kyau, ya canza kama, ya dawo fiye mutum, sannan sai shiga aljanna. Dan ba zai shiga aljanna a babbake ba ai. Aljanna ba gidan babbakakku ba ne ai. Sannan akwai ashafa'a, akwai ceto. Allah madaukakin sarki zai yi ceto, kamar da hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim. Allah madaukakin sarki da kanshi zai yi ceto. Aka tara mutane, manzo Allah ya roki Allah. Idan Allah sarki ya sa aka aje mizani, aka aje waye, kafin a fara komai Allah sarki zai shata ya shata ya ce daga nan tafi, daga nan ku shiga, kuma daga nan ku shiga, har ma sai kai tsammanin wanda za su rage din dan kaɗan ne za a musu hisabi. Bayan nan annabawa za su yi ceto, manzanni za su yi ceto, Qur'ani zai yi ceto, salihan bayi za su yi ceto, mutane da kun su ma Allah zai ba su daman su yi ceto. Amma wani abun mamaki da ke cikin ceto, wala yashfa'una illa liman irtada. Ban san cici mamata ba, mamata ba ta cece ni ba, kai ba za ka ceci sai wanda Allah ya yarda da ba haɗin iya babu na baba. Baka taɓa ganin mutum ba, wani ɗan ce ne mai ƙananan ido, sai Allah ya ce kai eh fa eh mana yin Allah ne yayi. Sai Allah ya ce ga wancan shi John Kun ɗin, je ka cece shi. Kuma shi za ka je ka ceta ba. A nemo ɗan Indiya a ce cece ka, a nemo wani bature a ce ka cece shi, a nemo wani, haka Allah zai raba abinsa. Ba wani wanda wai kana so wai ni Allah ni wani zan ceta, ai abin ba naka wani Allah ne. Da ga yasa sai wanda Allah ya zaɓa maka zaka ceta. Sannan akwai wuta, akwai aljanna. Abin da yafi komai daɗi akwai ru'yatullah, akwai ganin Allah. Shi yasa Allah ya ce yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, ran da fuskoki za su yi farare, wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nazira. Wasu fuskoki za su yi haske saboda sun ga Allah. Manzo Allah ya ce idan yan aljanna suka shiga aljanna, Allah madaukakin sarki zai turo wani mala'ika ya tambaye su, ya ce ahli aljanna, ya ku yan aljanna, me kuke so Ubangijinku ya baku? Sai ce a to me ya rage bai ba mu ba? Ya nauye mizanin mu, ya tsallakar da mu daga bakin farfajiyar filin hisabi zuwa aljanna, bai bari mun tsindima cikin wuta ba. Allah ya tseratar da mu, Allah ya yafe man laifukan mu, ga ya shigar da mu aljanna, gidan ni'imar da ba mu taba ganin irinsa ba. To mu kuma me muke nema yanzu a wajen Allah? Ai babu. A mala'ikan sai ya ce akwai wani abin da ya fi aljanna daɗi. Sai ya ce me wannan? Sai mala'ikan ya ce Allah maɗaukin sarki ne, za ku ga Allah. Sai Allah ya yaye hijabin da ke tsakaninsa da bayi, sai mu ga Allah. Manzo Allah ya ce ganin Allah ya fi aljanna karan kanta daɗi. Ganin Allah kaga Allah ba, billahi alazim ya fi aljanna daɗi. Idan aka ga Allah, Allah zai ce ya aiko yan aljanna, mu ce labbaika ya rabbina, gaisuwa da jinjinawa zuwa gare ka ya Ubangijinmu. Ya ce na yi muku rangwame, na muku rahama, na yadda da ku, na yadda da ku da ba zan sake fushi da ku ba har abada. Wannan kalmar sai su ji wannan kalmar ta mafi aljannan kuma ita ma daɗi. Allah ya ce ya yarda da kai ba zai sake fushi da kai ba, me kake so kuma?
A duniya ma aka samu wani kazami mutum, duk yadda kake ganin mutum, duk girmansa kazami ne, yana tsuguna ya kashi ya wanki. Ha ce ya wani na yadda da kai, sai kana ta gwada, wallahi wani ya ce ya yadda da ni ba, wallahi cikin uba yana da 'ya'ya 10, sai ce 'ya'ya na fi yadda da wani, sai ga yana ta daga 'yan wanshi ka faɗa. Haka ne? Ba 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 mama ba, ba annabi ba, ba mala'ika ba, kwa ba, Allah ya ce ya yarda da kai, ba zai sake fushi da kai ba har abada. Haba haba, in ana kuka aljanna ya kai ka kuka yi, to gida aljanna babu hawaye, haka manzo Allah ya faɗa. Babu hawaye, babu majina, babu kaki, babu mani, babu jinin al'ada, duk babu wannan ƙazantan, duk a nan an riga an bar su, an binne ka rami, kun ka rabu da su a cikin ƙasa, ta riga ta ƙare. Sannan babu wata rana mai girma sama da ita, saboda Allah madaukakin sarki zai tara halittun da bai taɓa tarawa ba. Ka auna mana filin idi ma ya ake tara mutane, iya mutanen garin karai. Babba Fulatani ya je Ka'aba ranar Arafa, ya ga mutane sun cika sosai, sallah ga ƙarshen ki. To mutum nawa ne ma a wajen? A har yanzu baya wuce mutum miliyan 10 ake accommodating. Mutum miliyan 10. Wanda Kanuri ya fi wannan muni. Sannan Allah zai tashi mutane ranar kiyama ba? Yanzu kaga a yadda muke nan, in yanzu muka ga mutum ya shigo mana nan ba kaya, ai sai mu tashi mu riƙe shi ko? Mu ce a kama kama ba me? Ba hangal ba, ba hankali. A ranar kiyama haka zaka tashi tsirara, ba kaciya, ba riga, ba wando, ba takalmi. Ka gana maganin takalmi a duniya ake kuma ana zaman lafiya ne. Ko a duniya mai da abubuwa suka rinca bai kai ma manta kai da kuna ba takalmi yayi. Balla tana filin kiyama. Aisha ta ce ya manzo Allah, to mutane suna kallon ji. Annabi ce ke Aisha, al'amru ashadd min an yanzur ba'dhum ba'da. Duk da yake tunanin abin ya wuce nan, ya fi ƙarfin a ce wani mutum zai tsaya na kallon wani baka da wando, wani baka da riga. Shi ma ya manta namiji ne ko shi mace ma ya manta. Shi ma ya manta, bai sani bai yanzu aka ce kai na mace ne, ya ce ƙwarai da gaske ma kuwa, ai na ba kan na mutu. Mutum manta zai da wani shi namiji ko wani shi mace. Aisha ta ce ya manzo Allah, yanzu yanda kake ƙauna ta kake so na ɗin nan, a filin kiyama zaka manta da ya ce Aisha waje guda huɗu ba wani masoyi da zai tuna masoyiyarsa, babu, ni ma ba zan tuna ki ba. Biya da nake son ki ba, ba magana tunawa. Yace lokacin da za a je mizani auna ayyukan bayi, ba wanda zai tuna da kowa. Lokacin da za a tsallake siradi, lokacin da ake jiho littafai, da lokacin da ake za a tara mutane a kawo wuta, duk wayannan wajajen mutum ya tuna da wani mutum ta ina zai na ganin kamar shi kadai ne ma a duniya fa. Dan adam ya ga bala'i a wajen zai ce ya Allah, a hayo babana in ya zama dan wuta, Allah kamo babana, a kamo mamata, a kamo dangina, ya Allah duk mutanen duniya gaba ɗaya daga annabi Adam har mutumin ƙarshe Allah a haɗo a saka su wuta, ni Allah bar nan tafi aljanna. Ka ji rashin adalci na dan adam a filin kiyama, rashin adalci zai yi. Eh ba in ni zan tsira ya Allah, kowa ma a zuba shi wuta saboda bala'in da ke cikinta. Sannan imani na ƙarshe shi rukun na shida, imani da ƙaddara. Inda duk zaka imani da abubuwan da muka lissafa ya baya da Allah, manzanni, mala'iku, littattafai, ranar kiyama, sai ka ce baka yi da ba kaddara ba. Abubuwa Allah madaukakin sarki bai sani ba sai ya faru sai Allah ma yake sani. Ka fita musulunci. Saboda ka ta Allah, ka ta manzon Allah. Allah madaukakin sarki yana cewa inna kullu shay'in khalaqnahu bi qadar. Allah ya ce kowane abu da kake gani mun halicce shi da kaddararsa. Shi yasa ranan da Allah yake ba mu labari a cikin inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, akwai rana ta musamman a wannan Lailatul Qadr a kowane Ramadan Allah yana yin disbursement, yana yin budget na shekara, abin da zai faru daga nan zuwa shekara mai zuwa Allah zai yi budget. Wani zai yi aure, wani zai yi kuɗi, wani zai tsiyace, wani gidan shi zai ƙone, wani zai yi kaza, wani zai yi mata, wani duk Allah zai yi budget din gaba ɗaya. Duka Allah zai gama. Shi yasa Allah ya cewa fiha yufraqu kullu amrin Hakim. Allah ya ce a wannan daren duk wani abu da ka sani Allah zai budget ɗinsa. To kuma sai a ce Allah bai kaddara ba? Ba zai yi ba. Allah ya tsara komai da zai faru. Sannan wa khalaqa kulli shay'in faqaddarahu taqdira, faqaddarahu taqdira. Allah ya halicci komai kuma ya masa komai gwargwado. Shi yasa duk abin da zaka samu a duniya Allah ya riga ya sani tun kana cewa maka Allah ya rubuta. Arzikinka da zaka ci miliyan 15 zaka kashe a rayuwarka, ko ya ba za ka ƙara ba, sai ka wannan 15 ɗin kuma sai ka kashe ta. Ruwan da zaka sha, kubar da zaka yi, Allah ya sani. Adadin lita na zaka sha na ruwa ba, Allah ya sani. Da wanda zaka sha, da wanda za a sama ka sha, duk Allah ya sani. Ka san ruwan sama za ka sha kamar drip, ai sama ake ka sha yi, duk Allah ya sani. Idan akwai kurba ɗaya da ya rage baka sha ba, wallahi sai ka sha zaka mutu. Malam Ibrahim Marigayi, Malam Ibrahim Gomar ya taɓa ba mu wani labari. Akwai mutumi da ya mutu. Duk wasu rukunan mutu an tabbatar ya cika. An ɗauko gawar ana tafiya za a kai ta kabari, kawai sai aka ji na burburwa yana motsi. Yana tashi ce ruwa, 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 aka yi sauri aka ce alhamdulillah, ai shi ma dogo suma ne, ashe ba san fa mutuwa ba, ashe ma dogo suma ne. Aka za ka ɗauko ruwa ya kurba kwat kwat kwat, sai miƙa musu kofin, sai kwanta, sai ƙara kuma ya mutu. Wannan rabon shi guda uku ne ba zai ji wa Allah ba sai ya shanye. Kun kula da wani abu? Za ka samu mutum ya yi sati bai cin abinci da na jinya. Shin an ba shi tuwa baya iya ci, kunu ma baya iya sha, an sha an sa NG tube din ma daga ya shiga kawai sai ya fito sai burarsa. Ka gana cewa baya kaza baya kaza. Rana ɗaya sai a tashi a ga ya tashi da kanshi ya zauna a gado. Fuskar shi ta yi kyau. Ci a bani tuwo. Wani me zaka ci? Ana ta murna. Ya ce a kawo min semo malmala malmala mai kyau guda biyu. Wallahi da hannunsa ba bashi za a yi ba, ya dinga gabza loma, zai cinye wannan tuwon, a bashi ruwa ya sha ya wanke hannunsa, in ya kwanta daga nan kuma mutuwa zai. A cikin lissafin Allah akwai wannan alkaman ne da sai ya cinye, ba zai ji Allah ba sai ya cinye. A arzikinsa da bai gama cinyewa ba, ran da zai mutu wani zai zo ya samar kuɗi a ƙarshen fulansa, hankalin shi bai jikinsa. Wani zai bashi kuɗi, hankalin sa bai jikinsa. Ana bashi iya arzikin da Allah ya zai samu, daga ya gama tattara arzikin kuma sai ya mutu. Haka Allah ya tsara. Da haka numfashinka iya adadin wanda Allah ya zaka shaka, idan ya kusa karewa, na kai kusa karewa, to na dan guntun da ya rage sai Allah ya raba maka shi. Sai ga yadda muke numfashi cikin kwanciyar hankali, shi ba zai iya ba. Can sai ka ya ja da kyar, can sai a ji ya sake fitarwa. Allah ya fara irga masa sun kusa karewa ne. Idan saura 10, to sai ya zama da kyar zai na samun ɗai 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 haka zai jawo da kyar, sai a ce ya ja nan da rai da rai, can sai a ji ya fitar. Haka Allah ya tsara. Wani adadin numfashin Allah ba zai bar shi tafi ba sai ya gama shi. Idan kuma ya ƙare, in duk duniya za mu haɗu ba shi ƙwaya ɗaya, to ba zai iya sha ba, ba zai iya ja ba. Shi yasa Allah ya ce wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah ne halicci mu da duk abin da muke aikatawa. Abin da za ka yi Allah ya ce, sai Allah ya ce ma tiri nafsu ma za ta kasibu gadan. Allah ya san me za mu samu gobe. Allah ya riga ya tsara abin da zai bani yau. Yanzu duk abin da muka samu yau, kowa na iya samu rabansa ba? Kowa ya fita ya samu rabansa. Ko? A jiya da daddare baka isa ka kai predicting me zaka samu yau ba. Zai yiwu kana da tabbacin wani abu da kake ganin wanda zai kawo maka abin nan, baka da doubt, baka da matsala akan shi. Wane? Ai alƙawarin sai da ka san yankan wuka. Mutum ne mai amana, mai kaza, mai kaza, mai kaza. Haka ne? Idan har Allah bai yana cikin wanda zaka samu yau ba, sai an waye gari sai ka ji uzuri ya taso. Wallahi ai kuɗin kaji abin da ya faru, ai an sace, ai an yi kaza, ai mata ta ba lafiya, ai kaza, sai ta kawo maka uzuri duka. Ya za ka yi? Allah ya kaddari wannan kuɗin bai cikin abin da zaka samu. Wani kuɗi kuma baka san da shi ba, baka taɓa tsammanin zai samu ba, sai ga Allah ya baka. To Allah ne ya tsara cewa wannan din zaka same shi. Adadin ibadar da zaka yi yau baka saka sani ba. Misali dan ka saba kana da azkar ɗinka da kake a yini, kana la ilaha guda 100, misali subhanallahi bihamdi 100, ko subhanallahi 100, ko kaza 100. Idan ka saba kana yi kullum, idan Allah ya so sai ka maka wani uzurin da zaka manta gaba ɗaya, sai har dare yayi baka yi ba sai ka tuna.
Nawa ake wayan gari ka tashi ka manta baka karya ba? Wani lokaci ƙarfe 4 na la'asar zaka tuna, ikon Allah, ashe fa ni ban karya ba. Ku samu angon da guba wurin shi ku gani. Allah, tun karya safe ba zai iya kaiwa har la'asar bai karya kuma bai san bai karya ba. Kwakwalwar yanzu gaba ɗaya action ɗinta ya koma, ya bar kan ciki ɗin, ya koma kan wani abu. Da haka ba za su taɓa signalin cewa ciki akwai matsala ba. Sai lokacin da ka gama uzurin ka gaba ɗaya, sai hankalin ka ya ce, a ni ba shi ban karya fa, wallahi ba shi ban karya ba. To Allah ya yi wannan tuwon safan babu haƙƙinka ne a ciki, na ranar babu haƙƙinka, na dare ne mai da haƙƙinka. Wani abincin sai an kama maka, sai Allah ya haramta maka ci. Ko baka taɓa gani ba? Kowa ya faru da shi a nan. Ga tuwon amma sai Allah ya haramta ma ci. Sai an ajiye a gaya maka wani abin da zai sa ba za ka yi cin tuwon ba. Ka ajiye abinci aka ga aka kira ka, za ka lawa farko aka ce ma ai mama ta rasu, ai ba ta ba baki bai, dole ka haƙura ka ajiye, kuma ba za ka sake jin wata yunwar ba. An gane? Da haka aka Allah yake tsara. Idan abu babu, Allah ya riga ya tsara komai da gwargwadonsa, kaza da zaka samu, kaza da zaka bai, Allah ya riga ya sani. Za mu ta in Allah ya sati mai zuwa za mu tuna akan abubuwan da idan Adam ya warware su yana barar da imaninsa, imaninka zai warware gaba ɗaya. Za mu karanta su da mita ka tsantsan. Zai yi mu fafaɗa ba mu sani ba, mun faɗa ciki ba mu sani ba. To amma gaba sai ya taimake mu wajen kiyayewa. Allah ka kiyaye mu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fa subhanaka Allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta.